Dokta, na zo wannan cibiya taku mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV.
To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al'iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV.
Kai, alhamdulillah dokta, na gode, na gode.
Cibiyar ba iya nan ta tsaya ba, muna ba da maganin sikila, suga, hawan jini, istimna'i, ciwon hanta, sammu da sihiri da kuma ciwon koda.
Bangaren mata muna ba da maganin infection, sannan kuma muna ba da maganin ciwon mara, jin zafi yayin mu'amala, kai har da maganin ƙiba.
Duk mai buƙatar maganin mu muna iya tura maka saƙo a duk inda kake a faɗin duniya, kuma maganin ka ya zo cikin aminci da yardar Allah. Ga masu buƙatar maganin za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayar da suke kan wannan bidiyon. Mun gode, a huta lafiya.
Waye mai fina? Komai yake ta ɓoyewa wata rana zai fito fili. Yin bakin hali ƙarshen sa za ya yi tsanani. Abin mugunta in za ka ginawa sai ka yi ƙarami. Waye mai fina? Komai na rayuwa mujarrabi ne.
Wai me yasa Hajiya Rabi idan ina miki kalamai masu daɗi na soyayya ba na ganin appreciating a wajenki, ba na ganin alamun ma irin kina jin daɗi da abin da nake?
Haba Alhaji Sunusi, kar ka manta fa, kai ba mijina bane, ni mata aure ce. Sannan kuma kai aminin mijina ne. Daɗin daɗawa ma kai ba muharrami na bane. Da haka duk wasu kalamai da zan maka ka ji daɗi ba su da amfani.
Da Allah dakata Hajiya Rabi. Yanzu na fuskanci inda kike yi, ni kuma gabaki ɗaya abin da na ɗauki rayuwarki yaya zan taimake ki don ki gane halin da mijinki yake ciki da irin ƙulle-ƙullen da mijinki yake yi domin in warware miki zare da abawa. Amma na fuskanci ba nan kika dosa ba.
Don Allah ka yi haƙuri Alhaji Sunusi. Wallahi ba wai na faɗi haka ne ko don wani ko da wata manufa ba, a'a. Kawai na faɗi abu haka ne saboda na ga muna keɓancewa hakan kamar abin bai dace ba.
Allah dakata Rabi. Ni idan na riga na yanke hukunci akan abu, ba na canzawa, ba ma a ce akan ra'ayina ne. Ba wanda ya isa ya sa ni in canza daga abin da na yi niyyar zan yi. Idan kin ga abin da na faɗa ya miki daidai, ruwanki.
Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban faɗi hakan da wata manufa ba.
Na riga na gama yanke hukunci. Kar kuma ki saki ki zo neman wani taimako wajena a lokacin da lokaci ya ƙure miki. A lokacin da lokaci ya ƙure miki, idan kin ga dama ki bi ra'ayin abin da na bi, idan ba ki ga dama ba kar ki neme ni, kar kuma ki zo da wata buƙata ta ki dan in taimake ki. Kin ga tafiya ta, sai an jima.
Wallahi kuma shaguna. Yi mana yanzu yanzu nan. A sun tafi. Wallahi sun tafi yanzu yanzu nan. Amma kana jina ga komai da komai abin da suke na ɗauka shi iya cikin waya na ɗauka. Komai na ɗauka a cikin waya. Shi ba da ni ma gashi nan zuwa yanzu yanzu insha Allah.
Abbas, Ammar, akwai wani sirri da nake son gaya muku. Ku ba abokanai ba ne ba kawai, ku ƴan uwa ne na jini. Saboda wanda ya haife shi, shi ne ya haife ka.
Dakata da Allah, dakata. Kin san waye mahaifina ko kuma kin san waye mahaifinsa?
Wai ma da Allah. Kamar ya kin san waye? Kenan kina so ki ce da ni da shi mahaifinmu ɗaya?
Kwarai da gaske. Mahaifinku ɗaya da shi, ɗan uwanka ne shi na jini.
Me?
Ƙarya ne. Ku ɗin ba 'ya'yan mutum ɗaya ba ne.
Oga, barka dai.
Yau.
Ya an wuni lafiya. Har jiya.
Kai ka fiye gaisuwa, ina saƙon da aka tura ka?
Bari nuna maka. Sun gwanda na buɗe maka shi.
An dace?
An dace.
Good. That's very good. Ba abin da nake so a rayuwata illa in ba da aiki, in ga an yi min aiki yadda ya kamata.
Na gaskiya ne, oga.
Dole kana da wani kaso mai tsoka wanda zan baka.
To, godiya nake.
Amma ba na so idan na baka abu in ji cewa baka kai wa mahaifiyarka, kana bin 'yan mata.
A ba oga, wannan kai ina a.
Hello, salamu alaikum. Abbas, kana ina ne? Dan Allah ka yi sauri ka ƙara su. Yau wato, ya batun maganar magani? An samu dai dacewa ko? Ok, alhamdulillah. Gaba ɗaya ma an samu kenan. To dan Allah ka yi sauri ka ƙara su. Kai nake jira tun ɗazu. Ok, to ba damuwa.
Ha? Amma ashe kana nan.
Kuma Wallahi na nan.
Allah sarki.
Yanzu ma muka yi waya da Abbas yake ce mun shi ma gashi nan zuwa.
To, ya sa dai samo gaba ɗaya ko an so su?
Alhamdulillah, yanzu muka yi waya da shi kuma yana tafi a hanya.
To.
Duka an samu wallahi.
To, hakan ya yi kyau. Madalla madalla. To, bara in saurin koma ciki saboda na bar mai ita kaɗai. Na abu ya yi kyau. A a a a. Yawa amma ni kuwa yarinyar da ta zo ran nan. Am ta zo. So nake in tambaye ka, menene tsakaninku da ita? Wace alaƙa ce tsakanin ku da ita? Ni ne Abbas bai min bayanin komai ba. Eh.
Ai Umma, wannan yarinyar classmate ɗin ce, kin gani?
Ah. Ah.
Ni ma kawai sai haɗa da ita muke mutunci. Amma dai ba wani abu, ba wani abu.
Awo.
Ba wani abu.
To ai shikenan. To ai shikenan.
Alhamdulillah. Umma.
Ha, lafiya Umaira?
Kaka ta farka.
Alhamdulillah, masha Allah tabarakar rahama. A a a a. A a a barka da ta aura na buɗe kayan je.
Na gaje. Eh? Na gaje. Na gaje. Daga fita na kawai kima kin fita.
Na je gida Anti Lagos ne. Shine na kai mata kuɗi za ta sayo min wasu kaya.
Fita a Lagos kawai kin je gidan haka ake yi? Daga kawai na fita suke da suke fa kin fita.
Kai fa ka sani fa Anti Lagos fa ina zuwa gidanta, kuma ka sani kuma ga ta fa kusa da gidanmu.
Saboda ban da kishi. Ko? Ina ba na son ki.
Na san fa baka da matsala.
Eh, ba da matsala tunda na zama alade. Ko? Ba da matsala, na zama alade, ba da kishi kwata kwata a cikin maza. Yalla, ina kayayyakin nan na takardun da na ce ki ajiye na filaye?
Suna cikin durowa, suna sama. Bari in ɗauko maka.
Assalamu alaikum.
A'a. To ba. Ya na ganka haka da wuri-wuri?
Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi kin san kashi na haushi yasa na zo da wuri.
Haba, na yi mamakin zuwanka gaskiya. Masha Allah, san da zuwa.
Yawa sannu.
Bari in ɗauko ma ruwa.
Hello? Lafiya lau, alhamdulillah. Eh, na dawo. Za ka iya zuwa. Okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Bari a zuba ma ruwa ko?
Zo zo na fito. Ya na ganki ke kaɗai a falon?
Hafsa?
Eh, na ganki ke kaɗai, na Hafsa ta tafi.
Hafsa ta fita, na aike ta.
Kin ne?
Saƙo ne aka turo min, sai na ce ta je ta karɓo min ta kawo min.
Amma kin san na sa doka a gidan nan. Ko? A daina aikinta.
Haka ne.
Kuma kin san tana da muhimmanci a wajen.
Ba haka ba ne ba. Wallahi na ga ba kowa ne, shi yasa na ce ta je ta karɓo min yanzu ta dawo.
Kin ga ban sani gidana ba ne.
A yi haƙuri.
Hello? Hello, Hafsa, kina ina? To duk inda yake maza maza ki dawo gida. Eh, na dawo. Lemon za ki zo.
Kamar ya na ga ba mutum na yi ko da mun san da ni.
Haba Ummi, tsaya mana dan Allah. Ummi, me ya faru ne? Yanzu yanzu na fa muke zaune muna nuna juna mu soyayya. Kawai daga lokacin da aka kawo takardar biyan kuɗin abinci, dan na ce ban da kuɗi, sai ki fusata.
Kaga dakata malam. Na gaji. Me zaka gaya mun? Me zaka gaya mun? Kullum ka ce mun dan ƙara baka dama. Mun zo mun ci abinci, ba za ka iya kuɗin abincin ba? Eh? Sutura ni ce, komai ni ce. Ba za ka iya yin abin kanka ba sai ni na maka? Eh? Mun zo da sana mun ci abinci, ba za ka iya biya ba sai ni na biya?
Ummi, kina jina? Ki haƙuri. Dan Allah ki ƙara mana dama. Aikin nan kullum a cikin nema nake, kuma ina tabbacin insha Allah zan samu aikin nan. Ki haƙuri.
Wani irin dama kake so in baka? Eh? Yau shekara 5 muna tare. Me ka tsina nama kanka? Balantana ni ka tsina namun. Eh? Kullum sai dai ka ce in baka dama, in baka dama. A haka za mu ƙare rayuwata ni da kai? To ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Gaskiya ba zai yi ba. Na gaji. Na gaji. Suturan ka ni ce. Abincin ka ni ce. Komai naka ni ce. Sai dai ka ce min ƙara baka dama, in ƙara baka dama. Har yaushe? Eh, har yaushe? Ka je Allah ya azurta ka, ka biya ma kanka buƙata. Na gaji.
Ummi! Ummi! Ummi!
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kai haƙuri da rayuwa zan ta zama shi ba baya ganin da ba. Kai namiji ne ba mace ba, bai kamata kana yin abu irin na mata ba. Mata aka sani da rauni ba maza ba. Ka yi haƙuri da rayuwa, ka yi sallah, ka yi addu'a, ka faɗa wa Ubangiji. Allah da ya baka ita, zai iya baka ita. Ka yi haƙuri, kar a ɗora wa mutum wahalar wannan sai zafi, saboda Allah zai raba ka da mutum a koyaushe. Mafi akasarin rayuwa abin da muke so ba shi ne ba ya faru ba. Ka yi haƙuri ka shiga maka shi ƙoƙarin da za ka iya.
Komai na rayuwa mujarrabi ne, mai haƙuri shi za ya gane. In san komai lokaci ne, ba zan bar ki ba a rayuwata sai dai mutuwa. Waye mai kira? Ci amana ba za ya dace ba. Ki daina kuka na zuciya. Bayan wahala sauƙi yana tafi.
Dokta, na zo wannan cibiya taku mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV.
To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al'iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV.
Kai, alhamdulillah dokta, na gode, na gode.
Cibiyar ba iya nan ta tsaya ba, muna ba da maganin sikila, suga, hawan jini, istimna'i, ciwon hanta, sammu da sihiri da kuma ciwon koda.
Ɓangaren mata muna ba da maganin infection, sannan kuma muna ba da maganin ciwon mara, Jin zafi yayin mu'amala, kai har da maganin ƙiba.
Duk mai buƙatar maganin mu muna iya tura maka saƙo a duk inda kake a faɗin duniya, kuma maganin ka ya zo cikin aminci da yardar Allah. Ga masu buƙatar maganin za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayar da suke kan wannan bidiyon. Mun gode, a huta lafiya.
Ba zan bar ki ba a rayuwata sai dai mutuwa. Waye mahaifina? Maci amana ba za ya dace ba. Ki daina kuka na zuciya. Bayan wahala sauƙi yana tafi. Komai na rayuwa mujarrabi ne. Mai haƙuri shi za ya gane. In san komai lokaci ne. Ba zan bar ki ba a rayuwata sai dai mutuwa. Waye mahaifina? Maci amana ba za ya dace ba. Ki daina kuka na zuciya. Bayan wahala sauƙi yana tafi.
Abbas, amma akwai wani sirri da nake son gaya muku. Ku ba abokanai ba ne ba kawai, ku ɗan uwa ne na jini. Saboda wanda ya haife shi, shi ne ya haife ka.
Dakata da Allah, dakata. Kin san waye mahaifina ko kuma kin san waye mahaifina? Ko ma ga da Allah.
Duniya kin san waye. Ke ne kina so ki ce ki da shi na gida? Kwarai da gaske. Mahaifin ku ɗaya da shi, ɗan uwanka ne shi na jini.
Me?
Ƙarya ne. Ku ɗin ba 'ya'yan
Ina so ka sani baka da lokacin ɓatawa gurin yin tunanin abin da ba zai amfane ka ba.
Fadila.
Ni ce nan a gabanka, ba mafarki kake yi ba.
Hello? Ya aka yi? Me ya kawo shi? To ku bar shi ya shigo. Amma fa gaskiya kar wanda ya ƙara takura mu. Ka ijiye waya na ce. Za ka iya zama. Me abin da yake tafe da kai?
Daman abin da yake faruwa shine wallahi an kwantar da kakata ne a asibiti. To ana neman kuɗin aikin da za a yi mata, kuma wallahi bani da shi shine. To sai aka ce min to a garin nan gaskiya ke kaɗai ce za ki iya taimaka min ki bani adadin kuɗin da nake nema, saboda adadin kuɗin suna da yawa. Shi yasa na ce bari in zo gurin ki don Allah a taimaka min, a taimaka min don Allah.
Zan ɗauki naira miliyan 1 in baka. Idan na baka miliyan 1, kai kuma miliyan 1.5 za ka dawo min da ita. Kuma a cikin wata ɗaya. Shin ka yarda da hakan? Amma idan baka yarda ba, za ka iya zuwa wani gurin a taimake ka.
Ai shikenan, ba damuwa. Zan kawo kuɗin. Eh, nan da wata ɗaya insha Allah, ni da a taimaka min. Na yadda, na yadda, wallahi na yadda.
Tashi ka tafi, zan sa a baka.
Okay. Ba ke.
Ka tashi ka tafi mana, zan sa a baka.
Oh, to. Na gode.
Wallahi lokacin da kika bani kuɗin nan ne, to na je na asibiti da shi, to na shiga da jakar, to sai aka kira ni aka ce min an kama abokina Ammar.
Za mu tura maka location ɗin yanzu yanzu nan, ka zo gurin nan.
Ban gane mai magana ba.
Ina ga baka son buƙatar abokinka a rayu. Idan har baka son abokinka ya rayu, to kar ka zo. Ina nufin Ammar.
Me? Ammar?
Lafiya ya Abbas? Wai me yake faruwa?
Amira, ina dawa. Ina dawa.
Ina zaka je ya Abbas?
A ba damuwa, ina dawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah kaka. Yau doctor, gara da Allah ya kawo ka. Kaga yadda jikin kaka yayi.
Kar ki damu, Amira zai kawo mu ruwa ƙasa.
To.
A haka za ki mutu.
Lallai ka tabbatar min da kana son abokinka. Idan har kana kokonto, to lallai ka daina. Zan haɗa da kai da shi duka na kashe. Idan har ka je zuwa gare shi, tabbas sai dai in bana numfashi, domin zan iya bada rayuwata a kansa.
Da suna Abbas ko? A tunaninka dama za ka ɓoye min ne? Ina so ka sani, na rantse da Allah, ka shedi kawai na zo yi maka. Na baka sati ɗaya, duk inda za ka je ka nemo min kuɗina, to ka nemo su, ka damun da su. To masifar da ɗan Alhaji ya saka ka bata kai kaso 1 cikin 100 wanda zan saka ka ba. To saboda haka, in kunni ya ji, to gangan jiki ma ya tsira. Na barka lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Sati ɗaya kuma, sati ɗaya ba. La ilaha illallah. To ni yanzu nan da sati ɗaya ina zan samu naira miliyan 1?
Dokta, na zo wannan cibiya taku mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV.
To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al'iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV.
Kai, alhamdulillah dokta, na gode, na gode.
Cibiyar ba iya nan ta tsaya ba, muna ba da maganin sikila, suga, hawan jini, istimna'i, ciwon hanta, sammu da sihiri da kuma ciwon koda.
Ɓangaren mata muna ba da maganin infection, sannan kuma muna ba da maganin ciwon mara, jin zafi yayin mu'amala, kai har da maganin ƙiba.
Duk mai buƙatar maganin mu muna iya tura maka saƙo a duk inda kake a faɗin duniya, kuma maganin ka ya zo cikin aminci da yardar Allah. Ga masu buƙatar maganin za ku iya tuntuɓar mu ta nambobin wayan da suke kan wannan bidiyon. Mun gode, a huta lafiya.